A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu akan wannan littafi Fiqhun Nisa, wanda Muhammad Suleiman Kaduna ya wallafa ƙarƙashin wato Imamu Khumaini Quddisallahu sirra. Don haka yau za mu yi magana akan darasi na uku, wato akan su'alun wa jawabin fit taqlid wa akamil bulugh. Tambaya da amsa akan abin da ake ce ma taqlid da kuma hukumce-hukumcen balaga na mace, wanda yake a lokacin da aikin ibada ya ɗoru a kanta, shine ake nufi da hukumce-hukumcen balaga. Sannan akwai tambayan cewa ma huwa taqlid. Mai yiwa mutum bai san me ake ce ma taqlidi ba, to menene taqlidi? Asalin menene taqlidi kuma wane ne dan taqlidi? Me ake ce ma taqlidi kuma wane ne dan taqlidi? Amsa: at-taqlidu huwa al-amalu bi fatawa mujtahid. Abinda ake ce ma taqlidi shine aiki da fatawar mujtahidi. Jami'il shara'i, mujtahidin da ya tattara sharuɗan ijtihadi. Don haka ana buƙatan kowane wanda bai kai martaba na mujtahidi ba ya zama kuma mai taƙalidi. Idan mutum ya aiki ba tare da taƙalidi ba kuma bai kai matsayin mastawa na marja'i ba, to aikinsa akwai alamar tambaya a ƙa'idan addini. Don haka wajibinsa ne duk lokacin da zai aikata aiki na wajibi ko na mustahabi, to tuntuɓi marja'iyya, mana tuntuɓi wanda zai koma zuwa gare shi ya karɓi fatawa kai tsaye ko ta hanyar tambaya ko ta hanyar wakilci. To ma huwa shuruɗu marja'i taqlid, shi wanda ya zama marja'in da za a yi taqlidin shi da shi yana da wani sharuɗa ko bai da sharuɗa? Me in yana da sharuɗa, to menene sharuɗan marja'in da za a yi taqlidi da shi? Amsa ita ce wa min shuruɗihi, yana daga cikin sharuɗan wanda za a yi taƙalidi da shi, huwa an yakuna alima. Na farko ya zama malami wanda ya san hukumce-hukumce, ya san hanyar istinbadin hukunci ta hanyar littafin Allah sabkake ko ta hanyar maganganu na daga ma'asumai. Ma'asumai sun haɗa manzon Allah ko ma'asumai guda 13 bayan manzon Allah, imma ko dai ya zama magana ce ta Saida ko ta Imamu Ali ko ta Imamu Hassan ko Imamu Hussein ko ɗaya daga cikin imaman Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Wannan in aka samu ingancin magana dukkan su hujja ne, dalili ne akan mutum yayi aiki da shi wajen istinbadi. Bayan mambawul istinbadi na farko shine Alqur'ani, mamba'a na istinbadi na biyu shine maganan ma'asumai, sannan kuma mamba'a ta uku game da takalidi shine ya zama cewa fatawar da manya-manyan malamai maraja'ai na farko suka bayar, sannan kuma sa hankali, aiki da hankali. Kun ga mamba'a na fitar da ijtihadi na marja'i shine zai aiki da abubuwa guda huɗu. To na farko wanda za a yi takalidi da shi ya zama malami, sannan kuma ya zama rajulan, ya zama namiji ba mace ba, sannan kuma ya zama baligan balagaggi. Akwai daga cikin marajan Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam waɗanda suka yi ijtihadi na farko, kamar Allama Hilli, an ce ya kai matsayin mujtahidi tun bai wuce shekara 14 ba, amma ba a fara takalidi da shi ba sai da ya kai shekarun balaga. Shekarun balaga kuma suna kai shekara 15 ga namiji, mace kuma tana kai shekara 9 ko ba 'yan kwanaki. Sannan kuma ya zama aƙilan, mai hankali, wanda yake yana cikakken hankali, ko da yana da ilimi ya zama namiji, in bai balaga ba to ba za a yi tarji'i da shi ba. An gane? Aƙilan ya zama yana da hankali bayan balaga, hayyan kuma ya zama raye. Don haka idan mutum marja'i ya rasu, to daga wannan lokaci ba za a ci gaba da takalidi da risalarsa ba ko shi, sai dai in wanda ya gaje shi ya ba da fatawan a ci gaba da aiki da shi. Kamar yadda yanzu idan mutum yana takalidi da Sayyid Khamenei, to akwai fatawar cewa ana iya aiki da fatawar Imamu Khumaini. Sannan bayan Aiki da fatawar Imamu Khomeini, sai dai in shi sai ɗin ya yi fatawan akan cewa yanzu akwai saɓani tsakanin wannan fatawa tashi da fatawar Imamu Khomeini. Amma in bai fatawa ba, to lalle kan in ka ga risalan Imamu Khomeini kana iya ɗabbaƙa ta a matsayin kai mabiyan mai ijtihadi ne ga Sayyid Khamenei. Sannan kuma war'an shi wannan mujtahidi ya zama yana da tsantseni, yana da taka tsantsan, sannan kuma yana cin halas, kai ba ma cin halas ba, hatta halal ɗin in dai marja'i ne wanda ya kamata a yi takalidi da shi, yana taka tsantsan wajen halas ɗin, sannan kuma yana tsantseni a kai a cikin addinin Allah. Wa gaira zalika da wani wannan minin shuruɗu daga sharuɗa. Da haka maraji'ai suna tsaye tsare dokokin Allah ta'ala. Abinda zai sa a ce marja'i ba ma'asumi ba ne, dan ƙa'ida ta nuna cewa lallai kam ba dole ya zama ma'asumi ba, kuma banda ma'asumai guda 14 ba a tabbatar mana da akwai wani ma'asumi ba, sai dai akwai masu aiki tuƙuru, masu tsoron Allah, muminai. Don haka wanda yake ijtihadi to lazim ya zama mujtahid, ya zama ainihin mumini ne, ya zama kuma mai taka tsantsan ne a addinin Allah, ya kuma zama mai tsayawa ga inda Allah tsaye da shi ta hanyar yi ko bari. Wannan shine ake cema marja'i, wanda a nan gaba insha Allah muka fara buɗe manyan littattafai, to za mu ga dogon bayani akan ƙa'ida da sharaɗi na marja'i wanda ake taƙalidi da shi. Da haka wanda duk za ka yi taƙalidi da shi, sai wanda ka yadda zai kama hannunka ya kai ka ga ma'asumi, ma'asumi ya kai ka ga Allah. Da haka aiki da fatawar mujtahidai wajibi ne ga dukkan wanda yake so ya aikin da Allah zai karɓa, matuƙar shi wato ko mai taƙalidi ne. Wannan kaɗan daga ciki kenan, saboda babin yana da tsawo, za mu tsaya a nan, za mu tashi karatunmu na gaba. Shin mace za ta iya zama mujtahida ko namiji ne kawai? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.